Don haka za dai a gama a koma gawa ga Allah. Mutum ya wa kansa wani abu wanda gobe zai yi dariya, kada ya wa kansa abin da gobe zai yi kuka. Amma ina mamakin yadda mutane ke ba jin daɗin duniya suke ba shi amana. Abin yana yawa, yana wuce iyaka, kuma musamman mutanenmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Wato shine wuce iyaka wajen jin daɗi da ke kawo wadaƙa. Wato kenan su dai masu wannan irin hali su ne wanda jin daɗi ya ainihin shagwaba su, wasi'atul aishi, da yalwar rayuwa, wa Harisu ala ziyadati min al malazati, suka yi ƙoƙarin ƙara jin daɗin ma, wal malhiyat ko al mulhiyat, abin da yake ruɗi, yake ruɗar da mutum. Wasa'u ila bulugil gaya, suka kai ƙololuwa wajen ganin sun ƙure fi anwa'i tarafi, wajen jin daɗi, min al ma'akili, jin daɗi wurin abinci, wal masharibi, abin sha, wal masakin, da gidaje, wal marakib, da abin hawa, abin hawa, mota. Abin yana wuce, motar tana wuce iyaka. Wata mota sai ka rasa tashi take sama, in ka ji kuɗinta za ka ɗauka tashi take sama, kuma wuce iyaka ne kullum. Mota ce, ba a ce kar a hau mota ba a wannan zamanin. Kai ma baka kawo shawara a hau jaki, ina ma jakin yake bayan an gama cinye jakuna, ko ba haka ba? Duk yunwa, ba nama, yunwa ta sa duk an cinye jakuna can kudu. Jaki babu, da ne za ka ga jaki ko ina, yanzu duk an cinye jaki. Dole me ake yi? Hawa mota. Ba wanda ya ce kar ku hau mota, ku hau motoci ku yi, amma wuce iyaka wurin jin daɗi. Mota tana kaza, a'a, mota tana kaza. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan nan suna da yawa jama'a, amma saboda yanayi insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Kafin mai kiran sallah ya kira sallah, za mu ɗan yi amfani da wannan dama domin jan hankalin al'umma. A duk lokacin da wani abu ya taso a ƙasan nan, to idan mutum baya da ilimi a kai, yana da kyau ya yi taka tsantsan. Za mu ga kwanan nan ana ta wasu bayanai akan abin da ya shafi iyalan malaminmu a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Mu sani Albani mutum ne kuma bawa ne daga cikin bayin Allah. Mu san wannan. ‘Ya'yansa mutane ne, iyalansa mutane ne, bayi ne daga cikin bayin Allah. Suna iya yin daidai, suna iya mai kuskure. Haka nan ɗaliban Malam Albani su ma mutane ne, bayi ne daga cikin bayin Allah. Suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure. A lokacin da wannan magana ta taso da ya shafi iyalan shi Sheikh Albani da kuma ɓangaren ɗaliban malam wanda su ne malamai a wannan santa a yanzu, duk waɗannan ɗaliban malam gaba ɗaya mu muna kyautata musu zato, kuma ba mu yadda da mujarradin labari kaɗai mu ɗauki laifi mu ɗora musu, wanda a iya sanin mu suna tsaye akan iyalansa ko makarantarsa ka iya cewa sama da shekara 10 nan, yanzu shekara 11 kenan da rasuwar Malam Albani. Sama da shekara 10 suna yin abin da suke iyawa. A cikin waɗannan shekaru dole suna da kurakurai kuma suna da daidai. To bai yiwuwa a rakkaza akan kurakuransu a yi watsi da daidansu. Su kuma iyalan shi malam, ba abin mamaki ba ne rayuwa ta musu tsauri ko ta musu tsanani su samu kansu cikin wani irin hali. A lokacin da ka ji wannan labarin ko ka ji wannan bayanin, kar ka ce a'a, iyalan ne suka da gaskiya, duk almajiransa ba su da gaskiya, ko a'a, almajiransa ne suke da gaskiya, iyalansa ba su da gaskiya. Kana garin? A'a. Kana kusa da su? A'a. Ka san haƙiƙanin abin da ke faruwa? A'a. Me ya kamace mu? Mu ja bakin mu yi mai mu yi shiru, mu roƙi Allah ta'ala ya daidaita al'amarin. Dan wani saɓani ne ɗan kaɗan, ba cewa aka yi wani ya faɗa shirka ba a ciki, a duk ba haka ka faɗa ba. Dan wani saɓani ne, amma sai ka ga mutum ya ɗauki wannan magana yana faɗin munanan kalamai. Kai, Allah ya raba mu da masu cin amana.
Har ya yarda cewa malaman da waye duk cin amana ne. Wato ka ma riga ka yanke hukunci. Irin wannan bai yi daidai da halin muminai ba. Ba haka ya kamata musulmin ƙwarai ya zama ba. Shi musulmin ƙwarai, idan al'amari ya zo masa, yana natsuwa ne ya ga menene ya dace a yi. Don haka a wurinmu, mu fahimtar mu shine babu wani gefe da muke ɗora ma laifi. Addu'a ɗai muke yi, Allah ya daidaita al'amarin. Iyalan malam, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mutuncinsu, ya kare mutuncin malam. Kuma wallahi ina da yaƙini, idan da al'umma suna da masaniya, ya tabbata, ya tabbata da gaske ne ya tabbata. Kuna jin wannan? Inda gaske ne ya tabbata, akwai bayin Allah masu imani da za su iya taimakon iyalan Sheikh Albani iya abin da suke iyawa. Suna da yawa. Ana gane wannan? To amma su almajiran ai suna yin bakin yin su. Mu abin da muke musu zato kenan. In kuma akwai matsala, to muna roƙon Allah ta'ala duk ya gyara al'amarin. Idan kana da shawara, kana iya hawa mota daga nan ka tafi Zaria, ka samu almajiran malam masu tafiyar da wannan bangarori na makarantar malam, sai ka tambaye su. Amma baka tambaye su ba, baka ji daga bakin su ba, baka yi bincike ba, har kana ɗora laifi, kana maganganu marasa daɗi, wannan bai daidai da musulmi ba. Kuma ko da ma an samu malaman nan da kurakurai, ai ba social media ba ne wajen yin wannan bayanin, ko ba haka ba? Bai dace a ji magana a media ba, ka zo kana kwatsa mata, kai ma kana faɗa abin da ka ga dama. Don haka jama'a, ina kira gare mu gaba ɗaya mu kame bakinmu akan wannan matsala da ake tattaunawa. Ire-irenta suna da yawa. Ba mu san mu ma yanda za mu ƙare ba. Idan mun bar iyalanmu, me zai biyo baya? Ba mu sani ba, Allah shi ya sani. Don haka mu ja bakinmu mu yi shiru. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Malam Albani, Allah ya gafarta masa ayyukansa na alkhairi, daga ciki hada wannan makaranta da ya ba da ta fi sabilillahi, alhali yana buƙace da ita, iyalinsa ma suna buƙata, amma ya ga musulunci ya fi buƙata, ya ɗauka ya ba musulunci. To muna roƙon Allah ya cika masa wannan lada, Allah ya ji kansa da rahama. Shahada da ya samu, muke kyauta masa zato, Allah ya karɓi wannan shahada, ya sanya shi cikin shuhada'u. Su kuma iyalan, muna roƙon Allah ya albarkaci iyalan Malam Albani. Allah kai musu albarka. Allah ta'ala muke roƙo ya ɗora su akan shiriya madaidaiciya. Allah muke roƙo ya gyara zukatansu. Allah ya haɗa kansu, tun daga matan har 'ya'yan har ɗaliban gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya haɗa kansu akan daidai. Allah ya fitar da shaiɗan a tsakaninsu. Allah ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna, kuma ya kawo yadda za a yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum